Da jama'a ko harkar Boko Haram, shi kuma baka mai da hankali ba a sana'arsa, idan ya dinga sa cuta da rashin gaskiya, sai ka rasa yadda za ka yi da shi. Yanzu haka duk lokacin da manja ta yi tsada, to mutane sun shiga uku wajen cin waɗansu sinadarai da ba san kansu ba. Wane cikinsa na ciwo, wane baya da lafiya, wane ya haɗo guba ya sayar, haka ake ciki fa. Duk wani abin da ka san shi na sayarwa, na kira suna ɗaya ne, amma duk nau'in abin da ya shafi harkokinmu na sayarwa, ba abin da ba a algush a kansa bai da yawa. Wani ma zai iya zuwa ya je ɗebi yashi, ya je ya nemi wani abu mai kalan bulu-bulu kamar bulan Yarbawa, ya gauraya ya ta ɗurawa yana cewa taki, a je kuma a zuba a ga ba taki ba. Ga sunan dai barkatai da ba za ka iya ƙirga su ba. Yau hatta janareta da muke ɗan saya mu kukkunna a masallatanmu, yanzu an fara sai a sayo sabo, sati wata ana ta zuwa gareji, kuma ba fa aski ake da shi ba, iya kawai kunnawa ya sallah, saboda tsaban algush ɗin mutumin wannan ƙasa, halin da ake ciki. Mu dage mu ci gaba da waɗannan ayyuka tsakaninmu da Allah, mu daure mu yaɗa wannan addini. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, duk Najeriya nan da kunnensa da saurarensa yana kan ina ne wannan addinin ya ci gaba, ina ne aka ja baya, aka yi rauni, ya yi nan, ya yi can, wani wajen ya tura, wani wajen ya aika, ya ce a yi kaza. Shugaban malamai na jiha bai zauna ba, shi ma aikin yake ba dare ba rana karantar da al'umma. To amma fa ta Bahaushe lokaci ake sallata. Mu daure tsakani da Allah mu waɗannan ayyuka tsakaninmu da Allah, mu ciccije. Duk wanda baya zuwa daga masallacinsa, baya zuwa gun mitin, to ya daure ya je. Mun keto ayyuka masu girma a baya, kuma mun yi wa mutanenmu nan na Gombe Kudu addu'o'i da sa albarka kamar ka ce ba ta da iyaka. Don gaskiya an motsa motsi mai kyau kuma an yi aiki. Allah ya muku albarka. To amma fa a ƙara, yanzu Sha'aban muke. Ana son a ta shirya tafsiri a mataki na jiha, a matakai na local government, a mataki na ƙasa. Tunda Allah ya taimake mu, ciwon can ƙagagge wanda ya gudana bara, kamar yanzu an fara kukkulle mutane. Yanzu da Allah ya taimake mu sai suka yi ɓatan kai suka ce akwai rigakafi. Don ka riga aka mutum allurar rigakafi kan ba sai a bashi kuma ya fita ya yi sallah, ya yi tafsiri, ya yi sallah, ya yi tarawihi ba. Tunda dai Allah ya sa yanzu ka an ce akwai, ana ta yi. To irin waɗanda ake nema dama a musu rigakafi irin su Malam Abdulhamid ne. Yawa da shi irin kai ma irin ka za a maka. Su Malam Suleiman, su Malam Muawiya, duk ku je a muku rigakafi. Mu kuma irin mu da mu da matasa kuma sai bayan shekara 80. A ba kan shugabanni ba ne. Ai kawai masu shekaru ne aka ce. Kuma Salima ina ruwansa da rigakafi? Sai ya girma. To amma dai mu roƙi Allah ya raba mu da waɗannan bala'i. Na ɗaya dai wannan ƙasar kar wani ya mata mummunan fata. Wallahi Najeriya insha Allahu za ta gyaru. Waɗannan matsaloli duka za a tsallake su, jarabawa ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi was samarat." Za mu jarabe ku da wasu abubuwa, mu sa muku tsoro. Akwai lokacin da kowane masallaci ba a shiga sai an ɗaura igiya, sai an sa abun caje mutane, a ga ya zo da bom ko bai zo da bom ba, ko ka kaufi ne. Wal ju', za a jarrabe ku da yunwa. Yanzu halin da ake ciki ba wai yunwa ake a Najeriya ba, tunda ko buhu nawa kake so na gari, na masara, na gero, na dawa, na shinkafa, ka je saya akwai. To yunwa kuma ma na sayarwan babu. Mutanen da sai su je su tona ramin tururuwa, abin da yake ciki su jiƙa su ci, irin su Malam Musa da suka shekara 90. Don mula akwai wasu kakanninsu sun faɗa musu. To yanzu akwai wa naqasin minal amwal, sai asara ta dukiya. A ce hannun jari ya faɗi, ya kare, ya yi kaza. Shugaban Amerika da ya gabata, Donald Trump, ai abin da ya sa yake ta faɗa da COVID-19, saboda shi babban hamshakin mai kuɗi ne na duniya. Kuma wannan rufe-rufen dole ya sa hannun jari ya ƙasa. Akwai Trump Air, na sha ganin jiragensa a hoto, iya da kamfanin jiragen sama. Akwai Trump Tower, wato manya-manyan hotel na duniya da yake da su. Akwai manya-manyan, sai ya gina gidan wasa nasa na kansa, ana shiga ana haya. To asarar da ya sanadin corona, shi Trump To yawarta ta ɓaci a ƙarƙashin wannan dukiyar. Shi yasa baya son ta, domin ya gane wata dasisa ce ake so a durƙusar da wasu. To amma da addu'a da aiki mai kyau, wallahi yana maganin kowane mugu. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Duk wani aiki, kalma mai kyau, duk wata kalma mai kyau ta addu'a, to wajen Allah take tafiya. Kuma aiki na ƙwarai shi yake ɗaga wannan addu'ar ta tafi, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa. Saboda haka mu dage da wannan ayyuka, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Duk lokacin da aka kira mutane wajen alkhairi su je. Yanzu da aka kira taron semina shekaran jiya, aka ce ana kiran mitin na limamai, masallatan da suka je a nan su ɗaga hannu mu gani. Masallaci ɗaya, biyu, uku, Malam Abdulhamid, anya na ganka huɗu. Ku duka a masallaci ɗaya kuke ko dai duk inda na gani masallaci ne? To wakilci ne, to yayi. Allah ya yi, yayi, Allah ya saka da alkhairi. To duk shirya ayyukan nan da ake yi, wallahi so ake a ƙara wayar wa mutane kai akan harkan addini su samu lada. Sai wani ya zo ofishin Haya Islam yau ya ce ka, ya ce ashe wata ran wallahi za ku kira mutane ma a asirce ba sani ba, ashe kuɗi za ku raba. Ya ce daga Bolari yake shi. Ya ce da aka ce ana semina, akwai mitin na masallatai. Sai wani ce ko za mu je ne? Ce ba wani ya je ba zai dawo mana. Ce a'a, mu tashi mu je dai mu ɗin ma mu je abin da za a yi. Ya ce muna zuwa kawai sai mu ga ana raba mana hand out, abin ya zama lecture. Ya ce kuma kyauta. Na ce ai mu haka muke yi wani lokacin mun samu dama. Haka ake. To yanzu an kira mata su ma su je a Haya Islam za a yi na kwana 4. An yi na kwana 2, saura kwana 2 a rufe. Yan kaɗan suke zuwa. Kuma mu da muke shirya wannan aikin da baya da kyau ba za mu sa kanmu ba. Duk da irin shi principal na makarantar, da malaman makarantar, da mu da muke biyo su a baya, duk da 'ya'yanmu da matanmu suna ciki. Kuma kaga ƙaruwa da ake samu a harkokin lafiya da renon 'ya'ya, don an ɗauko aikin jinya ta zo ta yi lecture. In kaga yadda aka musu shiri akan yadda ake shiga Ramadan, yaya ne azumin mace za ta yi yayi, yaya ne in ta ba ta da azumi, yaya ne ake shirya kaza a addinance da wannan makamantansu da zamantakewa na gida, duk an koya musu. Kuma idan ba a yi wannan ba, waye zai zo ya mana? Mu za mu yi kanmu. Saboda haka kada mu yi wasa, makarantunmu, 'ya'yanmu, mu sa su a ciki. Muna da Malja'u Sunna Islamiyya, su Asasul Islam Primary School, su JIBWIS ɗin nan. Kar mu bari da wanda suka fara zuwa Asabar da Ladi suka daina, duk su tayi su koma. Domin mutum bai san gabar da zai zo fa ya zo aikin ƙarshe ba. Mu daure mu yi ayyukan nan tsakaninmu da Allah, mu sa namu, ko mu dinga ɗaukan nauyi mu yi, kuma kar mu yi kanmu ƙyashin abin da za mu samu a lahira. In ji wani masallaci yana can a baya, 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 kullum kuran baya. In an kira, to mu ka ai kun san ma yadda muke, abun da ya gashi nan, to yanzu ya bari muna nan muna tara iska sai rana ya ce. To wata rana ya ce din kafin ta zo, Allah zai ce a Sarafil busa ƙaho, ko ba zai yiwu ba?
Zai
yi. To wani ko daga an kira ce mun gama, ku ba mu ma mun gama, Allah ya musu albarka. Mu daure mu yi waɗannan ayyuka tsakaninmu da Allah, insha Allah, Allah Madaukakin Sarki zai taimake mu. Kuma mu ta addu'a Allah ya kai mu Ramadan, kuma mu yi daure mu cire rowa a zukatanmu in Ramadan ya zo. Yanzu ba na ce abinci tsada yake, ai ba wai babu shi bane, ai ba yunwa ake ba. Amma fa mutane waɗansu fa suna ƙoron abinci. Idan Ramadan ɗin nan ya zo, mai dafawa ya kawo ya dafa masallaci. Kowane masallaci son samu su yi abinci. Kai ma da Allah ya fifita ka, kai naka ka kawo. Wanda zai iya auna abinci ya aika gidajen mutane ko ya aika buhuna a ɗinke ya aika. Na sha faɗa ba wai don nuna ko na je wata ƙasa ko mai ba. Yau ma mun yi hiran a Haya Islam. Malam Bakar Ali ya ce su da suka je Chadi, ga ƙasar ba ƙasa ce cikin masu arziki ba, amma za ka yi mamakin abinci, kowane talaka yana cin nama. Na ce mu kuma 2018 da muka je Sudan taro, tun da nake a duniya ban je wurin da nake ga an mai da abinci ba komai ba kamar ƙasar Sudan, Khartoum. In dai abu mai suna abinci ne, ni ban taɓa gani ba. Mun yi taro a makaranta wata abin nan, International University for Africa. Muna cikin taro aka ce mu tafi gonan makaranta. Na sha faɗan wannan. Da muka je gonan makaranta aka yi mu rumfa ta ciyawa, aka sa tebura, kowane tebur bai wuce ɗabi mutum biyar ba, da ƙaton tire da shinkafa a cike da faduka.
Da gasasshen rago a kai, ko kansa ba cire ba. Kuma wallahi abin mamaki, na sha faɗa ce Allah in ba tsorita ne ba, na ga gasassun raguna, tumaki a wajen taronmu ya kai rago 50, kowanne ya sha wuta ya ƙyafe ƙyam, jira yake kawai a zo a ci. Tun nan ba a ci ba ma, ai ba zai koma ba. Zai koma ne? Sannan kuma na ce tun da nake a duniya ban taɓa ga gun da aka ajiye flask flask na shayi kamar irin wannan taron ba. Ko ina ka duba flask ɗin shayi ne. Kuma wannan na faɗa, ban faɗa maka naman kaji kuma ka je can ka ɗiba da kanka ne. To yanzu yaushe za mu iya irin wannan taron a nan? Shugaba Malam Yunusa, wata ranar ka kira taro nan, ka sa a gasa rago guda uku. In uku bai samu ba, a gasa rago biyu. In biyu bai samu ba, a gasa ɗaya da kaji. In ba za ka iya kawo shayi ba, Malam Yunusa, a kawo namu na gargajiya, zoɓo. Ko da yake yanzu ma na gana ta raba abin sha, Allah ya saka da alkhairi. A taƙaice dai Alƙur'ani yana raba masu ciyar da abinci wallahi. Yace wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wallahi ciyar da abinci muhimmin abu ne. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyul islami khair? Ya ce tut'imu ta'ama wa tuqri'u salama ala man arabta wa man lam ta'rif. Ya ce abin da ya fi kyau a musulunci, ka ciyar da abinci, ka gaida kowa da kowa, ma'ana ka yi sallama, ka zama mai sakin fiska. Wannan ita ce ɗabi'a wadda take mai kyau. Kuna da sauran ajandunku a mitin, bai kamata in ci gaba da tare ku ba, kuma a masallaci ake. Yanzu wannan ma idan tafiya ta yi tafiya, in ba sa aka yi ba sai wani wanda shi kawai abin da yake kawo shi sallah ne. Ya ce ko me suke jira har yanzu ba su yi sallah ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka duba cikin Bukhari, ya taɓa zuwa wani gari, ya keɓe wasu mutane ya tafi da su gefe yana musu sulhu, ya bar saura a masallaci. Sai da aka kai irin zamaninmu na yanzu ne ka ce 12n dare ba ya sallar isha'i. Ana jiransa. Wasu suka kwanta suka yi bacci, waɗansu suka yi sallar suka tafi, waɗansu suka yi ta jira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka daidaita sahu aka yi sallah, sai ya miƙe ya ce kun gan kun nan, a yanzu haka babu wasu mutane da suka yi sallar isha'i a duk duniyan nan a daidai time ɗin nan sai iya ku ɗin nan. Ya ce kuma wallahi na rantse da Allah, ku ɗin nan kakaf nan gidan duniya bayan shekara 100 ba za a samu sauran mutum ɗaya a duniya. Wannan hadisi ne ma malamai suke kafa hujja da cewa Khadir ya rasu baya duniya. Domin ba wai iya wannan mutanen wurin ne a shekara 100 babu su ba. A'a, yawanci a duniya duk lokacin da ka samu kanka kana tsaye, to ka kaddara duk bayan shekara 100 wanda suke raye tare kai a lokacin duk sun ƙare. Sai wani sabon zubi kuma. Ba wasu masu shekara 100 ne suka ƙare ba aka zubo mu, ko ba haka ba? Mu ko ta aka buɗe ƙasa aka zuba mu, sai kuma a zubo wasu, su ko su ta tsalle-tsalle a kanmu ma ba mu sani ba. Yanzu wannan gurin da kuka gina gidajen ku, watakila da akwai wata babbar bishiya ta sarkin baka. Idan ya je ya yi farauta ya dawo, sai ya zo wannan bishiyan ya rataye jakarsa, ya jingina kibiyoyinsa, ya hura wuta, ya gasa nama ya ci. Bai san ma za a zo a yi wannan gidajen a kira wajen suna Fantami ko Malam Kuri ko Fantami Gabas ba. Bai sani ba. To mu kuma mu ma za mu yi namu zamanin mu shuɗe haka. Ala ayyin halin dai mu dage mu aikata alkhairi, kuma za mu yi, mu yi don Allah, ba don yabo ba, ba don yabawa ba, ba don neman wani abu na a walajar duniya ba, mu yi don Allah. Duk wanda ya aiki don Allah, ya yi ikhlasi, insha Allah, Allah zai bashi ladansa a ciki. Gaba ɗayan ku nan kowa Allah ya masa albarka. Allah ya sa dukkan ku nan ba rabon wuta a ciki. Allah ya sa dukkan mu 'yan aljanna. Tsofaffi dattawa daga ciki, Allah ya ƙara muku albarka. Shi dattijon ka masa addu'an albarka sai ka ce kuma Allah ya bada sa'a. Tunda haka ake faɗa. Yau sai a ce kuma Allah ya bada sa'a. Ai yafi. Tunda ko an ƙi ko an so dai tafiyar ce. Tunda za a tafi ba gwanda nema maka sa'a ba. Za a ce to ku kuma matasa, yabanya Allah ya fishe ki fari. Allah ya wa rayuwarku albarka, Allah ya ɗago ku, ya ba ku abun yi a duniya, ya sa kuma duniyarku ba za ta jinjaye lahirarku ba. Allah ya sa mun zo mutuwa mu cika da imani, mu shiga aljannatul firdaus. Wa sallallahu wa barik ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum.